أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka saba gudanar da wannan karatu na tarihin manzon Allah sallama na kula ta Nurul Yaqin, wanda jiya ne 23 ga watan Mars hijira 2017 ya kamata a ce mun yi wannan darasi na bakwai din, halka ta uku, sai kuma Allah bai kaddara ba, muna cikin muka yi bulaguro na zuwa maulidi garin Gashuwa. Allah ya dawo da mu yau ranar Juma'a 24 ga watan Mars 2017 kenan, da mu ci gaba da karatunmu. Da haka a duba darasi na bakwai, shine safaratu thaniya ila shami. Safaratu thaniya ila shami shine safara, shine fataucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu zuwa ƙasar Sham. Malam kawai yadda ya saba yakan yi lambobi a kowane darasi, lamba 1 zuwa 4. Yake cewa a rakmul ula في الثانية في 25 من عمره صلى الله عليه وسلم سافر إلى الشام مرة ثانية في تجارة للسيدة خديجة رضي الله عنها. Yace a shekara lokacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi yana da shekara 25 a rayuwarsa, yayi bulaguro zuwa ƙasar Sham, ainihin wato sawu na biyu. Yawa, fi tijaratin li sayyidati Khadija, saboda yi wa wato sayyida Khadija kasuwanci da ainihin dukiyarta kamar yadda yayi a wancan karan na farko. Sai yake cewa kuma raqam afsaniya, ya ce wa kanat zatu sharafin wa mal. Ita sayyida Khadija nan, kamar mai tambaya ya tambayi shi malamin, ya ce ita Khadija nan yaya take har take ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukiya yake zuwa yake musu kasuwa? Shine take cewa, yake cewa wa kanat zatu sharafin wa malin, ta kasance ita ma abociyar duki ɗaukaka ne. Sharaf shine daraja, madaukakiya ce, mai daraja ce, mai mukami ne. Wa malin kuma mai kuɗi ce, tana da dukiya sosai. Tasta'jiru rijala fi maliha, tana ba wa wato mazaje kuɗi su je su yi kasuwanci da dukiyarta. Dama tun kafin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tana yin haka. Shine wannan na lamba ta uku yake cewa wa qad taraktu li hadha al-amal. Kamar mai tambaya tambayi malam ya ce to me yasa ita sayyida Khadija take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fatauci da dukiyarta? Yace abin da yasa ta zaɓe shi da yin wannan aiki, ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li'anna sami'at bi sidqihi, saboda ta ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai gaskiya, wa amanatihi, mutum ne mai riƙon amana, wa akhlaqihi ash-sharifa, ta ji ɗabi'un manzon Allah masu daraja na hali na ƙwarai kenan, kyawawan ɗabi'u. Lamba ta huɗu take yake cewa wa kana ma'ahu kadimuha maisara, kuma ya kasance a fataucin da ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyar Khadija akwai maisara wanda yake tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadiminta ne, kamar baranta ne kenan, yaron gidanta ne. Yawa, faba'a wabta'a, faba'a suka je suka sayar da kaya, wabta'a kuma suka sayo. Abin da ya bambanta kaga ba'a da ibta'a din, wannan ta'ul din ne, kamar yashtaruna ne da yashruna. Yawa, to wannan shine faba'a suka sayar, wabta'a kuma suka sayo. Wa raja'a bi ribhin azim, suka dawo da tarin ribar dukiya mai yawan gaske. To tun daga dawowa daga tarin dukiya mai yawan gaske ɗin nan fa, sai da aka ta fara tunani, an ci ribar da ba a taɓa ci ba tun da take ba mutane ainihin kasuwanci a dukiyarta, take ba su kuɗi su yi kasuwanci, ba taɓa samun riba kamar lokacin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya je kasuwanci da dukiyarta ba. Shine nan kuma ya sake kula ka ya ce wa safar ila shami marratan thaniya, annabi alaihi salam yayi safara, yayi tafiya ta biyu zuwa ƙasar Sham, wato wa umruhu 25, wa umruhu 25, wato shekarunsa a lokacin wato 25 ne sanatan, fi tijarati li sayyidati Khadija, saboda yin kasuwanci da dukiyar sayyida Khadija. Wa hiya sayyidatu zati sharafin, ita wata shugaba ce mai daraja.
Za tu ginan wa sharafin, mai dukiya kuma mai daraja, tana da kuɗi, tana da daraja. Ka san ta yi wa wani yana da dukiya amma ba da kwarjini a idan mutane, ba da kima. Ta yi wa a shararin mutum ne amma Allah ya ba shi dukiya. To ita kamammiyan mace ce mai daraja kuma ga kuɗi Allah ya bata. Wa kana ma'ahu gulamuha Maisara, ya kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi akwai yaron gidanta ana ce da shi Maisara. Wannan shi darasi na bakwai kenan, za mu shiga darasi na takwas. Zawaju bi sayyidati Khadija. Sai kuma wannan darasi na takwas zai mana bayanin auren shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sayyida Khadija, ita wannan bayar Allah, kyakkyawar mace mai daraja kuma mai kuɗi kuma kamammiya. Lamba ta ɗaya ke cewa ba da ruju'ihi bi shahraini min safarati thaniya, bayan Rasulullahi ya dawo daga ainihin wato safara ta biyu da wata 2, dawo wasu da wata 2 daga wannan safara da ya yi zuwa ƙasar Sham ta biyu ɗin, ta zamo da bisai da Khadija, sai ya auri wato sayyida Khadija wayyar lati katabatu. To amma kar mai tambaya tambaya ce, to a'a, shi Annabi alaihi salamu shine ya nemi sayyida Khadija ko kuma ita ta neme shi? A nan shi malamin yasa a bracket, shine baina qausaini, wato ya ce wahiyar lati katabatu, ita ne ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tana son shi, ba kuma wai dare ta ne ta faɗa masa kamar yadda yaran yanzu suke yi ba. A'a, akwai wata kanwarta ana ce da ita Nafisa. Nafisan nan ita ne kanwar sayyida Khadija wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A wannan lokaci ita wanda Nafisan sai sayyida Khadija ta je ta gaya mata cewa akan ta je ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita in ya amince tana so ta aure shi. Amma kuma kamar ta a wannan lokaci din shekarun ta 40 ne, shi kuma shekarun sa shekara 25 ne. Wa kana umruha 40 sanatan, shekarun sayyida Khadija a lokacin shekara 40, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, shi kuma Annabi alaihi salam yana da shekara 25. To a nan menene hikimar haka? A nan wannan lamba ta biyu a ƙarƙashin darasi na takwas za mu ga cewa kenan ba laifi ba ne mutum ya auri matar da ta fi shi shekaru idan akwai alamar nasara da zaman lafiya da kuma ainihin zamantakewa irin yadda addinin musulunci ya tanadar. Ba lalle ne ka auri matar da bata kai ka shekaru ba. Mace ko ta fi ka shekaru, idan dai kai ka ga cewa akwai matsala a wajen aurenta, to za su yi aurenta idan ta gari ce. Sannan wa kanat qablahu mutazawwija bi Abi Hala. Malaman tarihi suka ce ita sai da kariya in ta kasance kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta auri wani mutum ana ce da shi Abu Hala. Wa qad mata wa lahu waladun minha ismuhu Hala, wanda aka ce shi wannan mijin ya rasu kuma sun haifi ɗa da sai da Khadija ana ce da shi Hala. Duk da wasu malaman tarihi na wasu mazhabobi suna bincike akan haka, amma mu mun yarda da abin da muka gani tun da hadisai sun tabbatar da wannan. Mun gani a cikin Shama'ilul Muhammadiyya ya tabbatar da wannan na Imam Tirmidhi. Sai kuma lamba ta huɗu ta wa qad aqamat ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan. Sannan Annabi alaihi salam ya shekara 25, tana da shekara 40 ya aure ta. Sannan ta zanna zaman aure da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shekara 25. Kaga yana da shekara 25 ya aure ta, tana da shekara 40, sannan suka shekara 25, shi yana da shekara 50, ita tana da shekara nawa? Ita tana da shekara 65. Tana da shekara 55, a'a, tana da shekara 65. Sun zanna shekara 25, tana da shekara 45. 25 a tara da 40 zai baka 65, sannan 25 a tara da 25 zai baka 50. Shi yana da shekara 50 daidai, ita tana da shekara 65, ta fi Rasulullahi da shekara 15 kenan. Wannan shine abin da tarihi ya tabbatar. A to wannan kenan. Ita sai da aka je walam wata ghairaha hatta tuwfiyat. Sannan saboda zaman da ta yi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam har ta rasu, har sai da ta rasu tukunna manzon Allah yayi wani auren, amma bai auren kowa akan sai da Khadija ya mata kishiya ba, abin nufi kenan sai da ta rasu. Sannan kuma shi Annabi alaihi salam duk wani abu, duk wani ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sai da Khadija ne ta haife su, sai dai Ibrahim shi kaɗai ne Mariyatul Qibtiyya ta haifi Sayyidina Ibrahim radiyallahu anhu, dan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da Fatima da Ummu Kulsum da Ruqayya da Abdullahi da Alqasim dukkan ƴaƴan Sayyida Khadija ne. Yawwa.
Amma Ibrahim ne shine dan Mariyatul Qibtiyya. Nan sai kulasa ya ce ba'da ruju'ihi bi shahrayn tazawwaja bi sayyidati Khadija wa kana umruha 40 sanatan. Bayan dawowarsa daga ainihin Sham da wata 2 ya auri sayyida Khadija, tana da shekara 40, shi kuma sallallahu alaihi wasallama yana da shekara wato 25. Wa labisat ma'ahu 25 sanatan, kuma ta zanna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan mun aure shekara 25. Wannan shine darasi na takwas. Sai darasin mu na tara, inda aka ce wato hukmuhu bayna Quraish ila wad'i al-hajar al-aswad. Wato nan wannan darasi zai mana bayani akan iya hukunci da fasaha irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasaha fasihi kenan. To a ƙarshen sai ma akwai lamba 1 zuwa 2 zuwa 3 zuwa 4 zuwa har 5 kenan wannan ko. To shine ya ce fil khamisati wa 30 min umrihi hadamat Quraish al-Ka'aba wa jaddadat bina'aha. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara wato 35, kaga akan shekara 35 ya ƙara nawa? Ya ƙara 10. Shi yasa ya zama yana da shekara 35. A wannan lokaci din Quraishu suka je suka rushe ɗakin Ka'aba, suka sabunta ginin ɗakin Ka'aba. Amma asalin ɗakin Ka'aba mala'iku ne suka fara gina shi, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ƙarasa ginin. Amma an su a wannan lokaci din su ma sun rushe Ka'aba, sun zo sun sabunta ginin ne. Amma asalin foundation din da ya dama kuma ginin Ka'aba an ce daga sama aka faro shi, ba irin gini ne namu. Kaga yanzu ba wani injiniyan da zai iya faro gini daga sama. Ya wato wannan kenan. Sannan lamba ta biyu ke cewa qad taraka ma'ahum sallallahu alaihi wasallam fi bina'iha. Sannan Annabi alaihi salam shi ma ya sanya hannunsa mai albarka da gangan jikinsa mai tsarki, ya motsa jikinsa wajen wato yin tarayya da su wannan Quraisha wajen gina Ka'aba. Wa kana yahmilu al-hijarata, Annabi alaihi salam ya kasance yana ɗauko dutse fa ma ashrafi Quraish, tare da manya-manyan Quraisha wannan shugabanninsu, wa ma'ahu ammuhu al-Abbas, da kuma baffan sayyidina Rasulullah Abbas kenan. Suna ɗauko duwatsu su ma suna kawowa saboda a ɗora a gina Ka'aba. To kaga kenan a nan za mu iya fahimta cewa kenan duk girman ka aka ce za a gina masallaci ɗakin Allah, za ka iya cire shafararka ka ajiye ɗin motar ka a gefe, kai ma ka zo ka sa hannunka. Yawa ba don kai wasu da tabarruki, ko da ka ba da wani abu za ka iya zuwa ko ɗan ruwa ka zuba ko ɗan bulo ka ɗauko ka ɗan ɗora, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban duniya da lahira kenan. Ko da ka ba da wani abu, to ya zama cewar kayi koyi da manzon Allah, saboda ka tuna cewa wanda ya fi kowa ma ya sa hannu wajen gina Ka'aba, kai ma sai ka sa hannu wajen gina masallaci. To a wannan lokaci wa qad ikhtalafa Quraish fi man yad'u al-hajar al-aswad makanahu. A lokacin bayan an gina Ka'aba, ana cikin gina Ka'aba din, hajar al-aswad da za a dora a gurinsa, sai suka yi saɓani, saboda kasan Quraisha Larabawa suna da kabilu da dama, irin su Banu Asad, su Banu Abduddar, su Banu Abdul Shams da sauransu. To kowanne Banu wani, Banu Hashim, Banu waye, Banu Abduddar, Banu Abdul Shams, kowa so yake a ce familin su su ne suka ɗauki wannan dutsen suka ɗora a gun da za a ajiye, saboda ya zama rekod ne na tarihi wanda za su iya buga ƙirji da shi a tarihinsu. Sai suka zo suka saɓani, wa su wani banu wani za su ɗora ko banu wani za su ɗora. Tsakanin sai aka fara ainihin saɓani, a mu za mu ɗora, a waɗanne za su ɗora, a mu za mu ɗora. Sai Annabi alaihi salamu a lokacin kuma sai Allah ya samu tunani, suka ce to ثم اتفقوا على أن يكون الحكم أول داخل من المسجد. Suka zo suka ce to yanzu abin da za mu yi, an yakuna al-hakamu awwala dakhilin min al-masjid. Suka ce yanzu mu yi ainihin ittifaqi, lalle lalle tunda mun yi saɓani a junanmu, kowa bai yadda banu wani su dora ba, ba mu yadda wani su dora ba, su ba su yadda mu dora ba, to mu yi ainihin ittifaqin cewa duk wanda ya fara shigowa wannan masallaci na Ka'aba din shine zai mana hukunci, ko kuma a'a shine zai dora mana wannan dutsen kawai. Sai suka yarda da haka. Da Allah subhanahu ta'ala ya tashi kawo ƙarshen matsala da saɓani din da ke Allah subhanahu ta'ala ya kawo aiko manzo Allah, dama rahama ce ga mutane. Sai manzo Allah ya fara shigowa. Yana fara shigowa shikenan, fa kana awwalu dakilin Lamba ta huɗu kenan. Fa kana awwalu dakhilin, sai ya zama cewa wanda nan ya kamata ya zama awwalu dakhilin ne, saboda zai zama kamar ismu kana ne ko yawa. Fa kana awwalu dakhilin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama cewa, ko kuma zai iya zama wannan din khabar ne na kana Rasulullahi, kuma shine zai zama wato ismu kana, fa sai zama fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama awwala dakhilin. Yawa, to a wannan din zai zama ainihin khabar ne na kana din aka gabatar da shi. Fa kana awwala dakhilin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zama wanda ya fara shigowa wannan ƙofar da suka yi tafaki, sai ga manzon Allah ya shigo, sai suka fara cewa ne fa farihat Quraish bihi, sai suka yi murna, kowa ya yarda da manzon Allah saboda can halinsa. Fa qalu radina bil amin, suka ce mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce, shine zai tsora wannan dutse, kaga ba ja. Ga wannan lokaci shikenan Annabi alaihi salamu fa wada al-hajara fi ridaihi, saboda hikimarsa da fasaharsa, shi bai yadda ya ɗauka ya dora din ba, sai ya samu ainihin mayafinsa, sai ya shimfiɗa mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko wannan du'adul aswad din sai ya dora akan mayafin. Wa talaba min kulli ra'isin an yumsika bi tarafin min ar-rida, sai ya ce kowane shugaba a kabilar Banu wanan ya zo ya kama gefen mayafi guda. Kaga an yi san gide gide an dora. Ku wannan ba za ku ce mu muka dora ba, wannan ba su kuɗi, kowa zai ce ai dukan mu muka dora. Sai Annabi alaihi salam ya sa wannan dutsen Hajar al-Aswad din akan mayafinsa, ya ce kowanne ya ce yanzu kamar sarkin gari kaza, yan kabilar kaza ka kama, sarkin gari kaza, yan kabilar kaza a Larabawa kaza ka kama. Sai wa ya kama, sai aka zo aka ɗauki wannan dutsen aka yi tangire gire aka kai shi gunda za a ɗora, aka ajiye, ba su ɗora ba. Bayan sun kai shi wannan kenan, falan ma wa salubi ila mawdi'ihi akadahu rasulu sallallahu alaihi wasallam bi yadihi ash-sharifa. Bayan sun isa da shi gunda za a ɗora, sai Annabi alaihi salam ya kama wannan dutsen da hansa mai daraja, wa wada'ahu bi yadihi sharifa, sai ya aje shi a gunda yake. Kaga an raba gardama ko? Sannan ka duba a nan akwai hikima guda biyu. Suka ce sun yadda Annabi alaihi salam ya ɗora dutsen, kuma shi a gashi ya riga da ya san cewa saɓani suka yi, kowa bai yadda kabilar wani su ɗora ba, Banu wani su ɗora ba. Sai ya ce to ya yadda Banu wani duka su kamo dutsen, bai ɗauka daga inda dutsen yake ya ɗora ba, sai ya ce a ɗora dutsen akan mayafi, aka ɗora shi, kowace kabila ta kama gefen mayafin, aka kawo, aka yi girgir, aka kawo. Sun amince ɗora, sannan ya ɗora ɗin, amma kuma su ma sai da ba su haƙƙin, saboda hikima da iya hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da zai kai gun da ya kasance a aje, sai ɗauka shi ya ɗora. Dama kuma sun ce sun yadda ya ɗora, ya ɗora ɗin, amma kuma su ma ya ba su haƙƙin, ya raba musu gaba. Kaga wannan ai hikima ce babba a dunkule. A fazalar khilafu bi hukmihi sallallahu alaihi wasallam, sai saɓani ya gushe, ya zama ba saɓani saboda hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ajjabat Quraish min quwwati fikri, su kansu Larabawan akwai tsofaffi masu shekaru da yawa ba, shi kuma da wajen shekarar sa nawa? 35. Sai suke ta mamaki, kai wannan bawan Allah akwai fikira, suna ta mamaki. To wannan ma ɗin suka gani kenan, ban sa akwai fikiroyi masu zuwa ba. To sai kulasa shi ne ke cewa za ku juya shafin ne. Lamma balaga 35 sanatan, yayin da ya kai shekara 35, jaddadar Quraishun bina al-Ka'aba, wato Qurayshawa sun sabunta ginin Ka'aba, wa hakkamathu fi wad'i al-hajar al-aswad mawdi'ahu, suka hukuntar da manzo Allah, suka mayar da shi alƙali mai musu hukunci wajen sanya Hajar al-Aswad a gurbinsa. Faqada rashidan, sai hukunci yana mai shirye da su akan abin da ya dace, wa hakama muwaffiqan, sai kuma yayi hukuncin da ya dace, bi ma'ana faqada rashidan, yayi hukunci yana mai shiryar da su, wa hakama muwaffiqan, kuma yayi hukunci wanda yake datacce. Sai na goma, mun yi na goma, ina ga shine zai zama abin nan, ko da ke za mu ƙara zuwa kulasa na daurul Awal din gaba ɗaya. Sai darasi na 10 shine nash'atu sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin shi ma akwai lamba 1 zuwa 4, shine nan ce nash'a shine tashin manzon Allah daga kuruciyarsa zuwa har ya girma. Ya wani irin tashi yayi, ta iya wani za ga yana yaro da gimamme ne, in ma masa ta dan ajiye dan kwai hakan nan za a soya, sai ya zo ya fasa ya zubar da shi, ba za a amfana da shi ba. Ko kuma ta dan ajiye wata yar fitilar kwai din sai zai hada ya dan fasa ta, sai ga an je sayan abin nan gulab ko me dai, har gashi nan dai abubuwa dai, kowane yaro da irin tashinsa, wani ya ta cin zalin yara, wani dai ya ta abubuwa dai. Amma sallallahu alaihi wasallama za mu ji shi yaya ya tashi in yana jariri, ya aka rene shi, ya tashi aka ɗauke. Yace ishtahara baina qaumihi bi jami'il kisal al mahmuda, Annabi alaihi salamu ya shahara, ya sanu, ya zama fofula A tsakanin al'ummarsa da dukkan kyawawan ɗabi'u na cewa madalla, abin godiya kenan. Duk ɗabi'ar da idan mutum ya ce madalla da wannan ɗan, to Annabi alaihi salamu da ita ya tashi, kowa da ita ya sani, kowane mutum da irin wannan ya san manzon Allah sallama tun daga lokacin kuruciyarsa har zuwa lokacin da ya koma ga Allah. Yace kan sirki kamar gaskiya, wal amanati da riƙon amana, wal hilmi da juriya, haƙuri ne amma na can ciki na juriya kenan, wal haya'i ga kunya, wat tawazu da kaskantar da kai, nuna shi ba komai ba ne kuma yafi kowa. Hatta laqabu bil amini, saboda waɗannan kyawawan ɗabi'u har sai da Qurayshawa suke ce masa al amin, amintacce, amintaccen mutane, amintaccen Allah, amintaccen mala'iku, amintacce a wajen aljanu, shine Rasulullahi. Lamba ta biyu cewa kana qaumuhu wa ashiratu yuhibbunahu hubban aziman, wato jama'arsa da danginsa, familinsa suna matuƙar son manzon Allah so na ƙarshe saboda kyawun ɗabi'unsa. Wa yahtarimunahu, suna girmama shi ihtiraman za'idan, wato girmamawa har da ƙari, bi ma'ana girmamawa shi ma na ƙarshe kenan ake nufi. Sai lamba ta wuce, wa qad hafizahu Allah منذ صغره من a'mal al-jahiliyya falam yashrab khamran wa lam yasjud li sanam. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye manzon Allah tun daga kuruciyarsa na daga ayyukan da jahiliyar lokacin suke yi, irin su shaye-shayen giya da sauran wasu abubuwan da ba su. To a cikin sahabbai ma wasu duk ba su yi wannan ba bare Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa shi malamin ya kawo cewa manzo Allah bai taba shan giya ba, bai taba yin sujada a gunki ba, saboda a lokacin jahiliya din ai ba abin da Larabawa suke alfahari da shi kamar shan giya, ba kuma abin da suke bauta kamar gunki. Shi ai misali da shi shine iya ƙarshen ainihin barna a wannan lokaci. Gunki, bautar gunki shirka ne, shan giya kuma ita ummul khaba'ith. Sannan shi yasa an ka duba ko Larabawa lokacin da suke waƙe-waƙen su a zamanin jahiliya, za a ga ainihin wato zai sun fi wa giya waƙa akan abin da suke ci. Ya za ka ji suna cewa ma zala tashrabil khumura wa laddati wa bai'i wa infaqi tarifi wa masladi ila an tahamadni al-ashiratu kulluha wa ufrirt ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi. Wannan Tarfa bin al-Abd ne yake yin waƙa na alfahari. To kaga duk sai ka ji suna ta waƙar giya. Shi yasa yayi misali da hakan, sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ko ƙarya ba ma bare shan giya, ƙarya ko bai taɓa cin naira ɗaya ko sile ko abu ko anini na wani ba, bare kuma ya taɓa ainihin dukiyar da ta kai ko naira 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba san shi da irin waɗannan ba. Lamba ta riƙe cewa akramahu Allah qabla an-nubuwwati bi mu'jizatin. Sannan tun kafin a ce masa shi an aiko shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama shi da mu'jizozi. Mu'jizozi shine wani abu da mutum zai yi ya wuce tunanin ka san a hankalce dai babu irin wannan abun a ɗan adam fasanar mutum haka fara kula ba za ka samu irin wannan ba sai a wajen wanda Allah ya keɓe da wata baiwa. To shine ake ce da shi mu'jiza. Allah ya girmama shi da mu'jizozi. Dallat ala izami mustaqbalihi, wanda wannan mu'jizozin suna nuna cewa annabi yana fuskantar wani babban sha'ani mai girma. In ka ga yana yin wani abu tun yana ƙarami, ka san cewa zai zama babban mutum a duniya kuma zai zama babban mutum a lahira. Kai shine ma shugaban shugabanni na annabawa da mursalai, ba mutane fararen kula ba. To sannan yake min ha daga ciki kamar mai tambaya ya tambaya ce to aka rama kallahu menene mu'jizozin da Allah ya girmama shi da su har wanda za mu gani mu gane? Yace a min ha daga ciki akwai tasfirul gamamati lahu, wato Allah ya hore masa girgije. Maimakon kai idan ana ruwa ko ana rana ai za ka sayo lema ne don ka tsira daga zafin rana, to shi kuma gajimare ne yake saukowa daidai ƙasa ƙasa inda zai ga Allah inuwa, duk inda manzon Allah zai je gajimare ne yake bin sa. Haka ainihin Annabi alaihi salamu a wannan lokaci. Duk da malaman tauhidi suna cewa wannan ana ce da shi wato irhas. Irhas shine kafin a aiko mutum annabta ana ce da wannan abu da yake faruwa na khariqul adati ana ce da shi irhas. Idan ya zama annabi ana ce da shi mu'jiza. Idan ya fito a babin karama shi a ce da shi wannan wali, shine ana ce masa karama. Idan ya fito a babi na kuma mushriki ko mujrimi yana yin wani abu hakan nan sai a ce da shi wannan kuma wato istidraji ne ko kuma ma'ula kai. Yawa idan kuma mutum ya nemi yin wani abu na ainihin gagara sai ya Allah ya kunyata shi, ana ce da shi kuma ihana. To wannan kenan. A وأكرم الله قبل النبوة بمعجزات دلت على إذن المستقبل منها تسخير الغمامة له صلى الله عليه وسلم في ثمرة الثانية إلى الشام. Wato a wannan bulaguran da ya na biyu zuwa ƙasar Sham yana cikin abin da ya sa Ainihin aka gane akwai abubuwan da manzon Allah zai zama shine girgije yake bin shi yake masa ainihin inuwa kenan. Sai kuma kulasa shine ainihin samari kenan. Yace urifa fi nash'atihi sallallahu alaihi wasallama bil akhlaq al fadila. An riga da an san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tasowarsa da ainihin wato ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. Wa kana qaumu yuhibbunahu, mutane sun kasance suna son shi. Wa sama wallahu min a'mali jahiliya, Allah ya riga da ya tsaye ainihin wato ayyuka na jahiliya. Shi yasa a wani hadisi yake cewa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi ma massani shay'un min amri jahiliya. Wata ruwa ta cewa lam yusibni min sifahin jahiliya shay'un. Yake cewa ya samu ta hanyar aure, bai samu ta hanyar da ba aure ba. Yace tun daga mahaifiyarsa har zuwa mahaifinsa, tun daga mahaifinsa Abdullahi har zuwa mahaifinsa, tun daga Annabi Adamu kenan ake nufi har zuwa Abdullahi da Aminatu. Yace ma masani shay'un min amri jahiliya, babu wani abu na al'amarin jahiliya da ya taɓa shafa ta, kuma ko da ƙarya ce inda manzon Allah shi da kansa yake faɗan kansa a mutane saboda mutane su san shi ba fa ordinary mutum haka ba ne. A nan sai a yi haƙuri mu ɗan ƙarasa ko sai ainihin wato darasi na 11 shine hayatu qabla risala, hayatu qubayla risalati, wato rayuwar manzon Allah dab da zai za a mayar da shi manzo. Amma a lura da kyau, in an ce manzo, annabi alaihi salam shi fil azal din manzo ne kuma annabi, amma a bayyana wa duniya cewa ya je ya gaya musu, ya bayyana musu kansa da harshen sai da shekara 40. Kuma menene sirrin da ya sa ake daure annabi a ce ka bayyana kansa ya kai shekara 40? Saboda ko Qur'ani ma yana cewa hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka minal muslimin. Duk lokacin da mutum ya kai shekara 40 a duniya har gobe, to hankalinsa yayi kwari. Yanzu mutum inda ya kai shekara 40, in kammalallen mutum ne zai iya riƙe jiha, sannan in ba jiha ba har ƙasa zai iya rikewa idan yana da abokan shawara na gari. Yasa annabin Allah annabtar tana nan, manzancin yana nan, amma a wajen mu ne mu ba mu san manzo ba ne, ba abun Allah ne bai san manzo ba ne, ba abun Allah ne bai zama manzo ba sai da shekara 40. Abun Allah tun annabi yana haske manzo ne, tunda an ga sunan shi da sunan Allah a jikin tun ba ta al'arshin Allah an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaga tun a wancan lokacin ma manzo ne, tun kafin a halicce shi haka a zo da shi duniya cikin mutane. Ga wani lokaci ya shekara 40 shine qubaila risalati kenan. A manzalan rayuwarsa kafin dab da ainihin wato manzancin sa sallallahu alaihi wasallam shine kinama qaraba al-40 min umri. Ta gani lamba ta farko ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa yin shekara 40, ahabba al-ibti'ad 'an an-nas wal ibada, sai ya so wato nisantar mutane. Sai ya so wato al-ibti'ad shine nisantuwa, shine kalma ce ta bu'ud kenan. Anin nas yana nisantar mutane, ba yawan shiga cikin mutane, kuma ya zama mai son yawan ibada, mai son yawan ibada. Wa qad iktara li'ibadatihi ghara hira'in, sai manzo sallallahu alaihi ya zaɓi kogon Hira. Kogon Hira, a nan kogon Hira ne yake zuwa ya tattare, ya bar mutane, ya tafi, ya bar iyalansa, ya bar ainihin jama'ar da ya sani da ƴan uwansa, ya shiga kogon Hira yana ta ibada. Shine ana aka samu halwa. Wa huwa jabalun ala tariqi Makka, wani dutse ne wanda yake kan hanyar Makka. Wa kana yakudu ma'ahu zaduhu, wa kana yakudu ma'ahu zaduhu. Sannan Annabi alaihi salam in zai tafi kogon Hira ibadan nan yana tafiya da me? Yana tafiya da ainihin wato guziri na kayan abinci da sauransu. Bai da faraga raja ila zawjatihi as-sayyidati Khadija fa ya'khudhu ghayrahu. Idan wannan guzurin abincin da ya ɗiba ya tafi da shi in ya ƙare, sai ya dawo wajen matar Sayyida Khadija radiyallahu anha, sai ya karɓan wani kayan abinci sai ya koma. A wannan lokaci yana ta ganawa da Ubangiji ne, saboda mai kaga ai ya kusan shekara 40, wato har ya fara cewa bari ya koma yanzu ma ya ban mutane tun daga shekara 40. Idan cikar ƙarfin da mutum yake ga nan ne lokacin da ya kamata ya shiga duniya ya tafanta wa annabi alaihi salatu, shi kuma a lokacin ya kamata ya bar ma mutane ya koma wajen ubangijinsa gaba ɗaya. Sai je kule kansa a cikin kogon Hira ya ta ibada. Idan abinci ya kare sai ya dawo ya zo ya ɗiba ya sake koma. Hakan har lokacin da Jibril alaihi salam ya zo da wahayi. Wa kana yata'abbadu, lamba ta huɗu, wa kana yata'abbadu ala dini jaddihi Ibrahim. Saboda wani kamar zai iya cewa to a wannan lokaci annabi alaihi salamu Shin da wani addini yake kuma alhali Jibrilu bai fara zuwa ba? Malamin ya ce yana yin addini ne a tafarkin addinin kakansa Annabi Ibrahim. Sun bai Allah cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasara walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sannan kuma inda yake cewa wannan inda yake cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala an-nas. Kaga tun da man shi Annabi Ibrahim shine yake mana sunan mu musulmi. To yasa idin addinin Annabi Ibrahim alayhi annabi alayhi salam yake yi a kogon Hira tun kafin ma a fara aiko da Jibrilu alayhi salam. A min asharati ayyamin ila shahr, daga kwana 10, kaga kenan yana yin kwana 10 har zuwa kwana 30. Duk manzo Allah sallallahu alaihi yana yi ya tafi irin kogon Hira ya je irin wannan kwanaki din yana ganawa da ubangijinsa. Sai kulasa ko ina ma qaruba min al-arba'in, yayin da manzo Allah sallallahu ya kai kusan shekara 40, ahabba al-uzla. Kaga da ibti'at ɗin nan, al-uzla shine fita daga cikin mutane. Yasa mu'tazila aka ce da shi mu'tazilawa saboda sun fita daga cikin mutane, sun ware wasu ƙungiyoyin su. Wa kana yata'abbadu fi gari hira'in ala din Ibrahim, yana yin wato ibada addini, yana yin ibada a kogon Hira, wato abu ta tafarkin tsarin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da haka za mu tsaya a nan, za mu bari sai wani kuma sati insha Allah za mu dora wannan karatu namu. Ina ga wani sati za mu tashi kan kulasa ne gaba ɗaya na daurin awar din gaba ɗaya, summary ne aka yi tun daga farkon littafi har zuwa wannan darasi na 11, duka an yi summary ɗin shi, an yi talkisin sa, za mu yi shi kuma sai mu shiga a dauru sani. Da aka yi salatu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa ne Allah ya ba mu lafiya, abin da muka kuskure Allah ya mana ya yafe mana saboda afuwar manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya ba mu da annabi alaihi salam, Allah ya kara mana sa annabi da mu da zuriyar mu da masoyan mu, Allah ya raba mu da musiba, Allah ya kara mana annabi, Allah ya sa mu.